Farkon mutum da za a fara hukuncin jahannama da shi a ranar alkiyama, rajulun istushhida. Annabi ya ce wani mutum ne da ya yi shahada, shi agun yaƙi ya mutu, agun yaƙi ya mutu, agun yaƙi ya mutu. Fa'utiya bihi, sai a fito da shi, a tsayi da shi a gaba ga Allah ranar alkiyama. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi dukkan ni'imomin da ya mishi. Dama ya ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Duk ni'imar da Allah ya maka, ba wata kaza da zaka ci ta banza, ba wani lemo da zaka sha na banza, ba wani AC da zaka sha na banza. Duk wata ni'ima da Allah ya maka, Allah sai ya tambaye ka akan wannan ni'imar. Wannan mutum a gun yaƙi ya mutu wajen ɗaga kalmar Allah. To sai a fito da shi, a tsaye da shi a gaba ga Allah. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi, ya ba shi lafiya, ya mishi kaza, ya mishi kaza, duka Allah ya tunasar da shi. Fa'arrafaha, annabi ya ce kuma duka zai tabbatar a gaban Allah, Allah kamun wannan ni'ima. Kala, sai ya ce mishi fama amilta fiya, to me kai da wannan ni'ima da na maka? Kala, sai ya ce qataltu fika hatta qutilt. Zai ce Allah, wannan lafiya da jarumta da ka bani, Allah na yaƙi ne don kai, shine qataltu fik. Allah na yaƙi ne don kai, don ɗaga kalmarka, hatta qutilt, har aka kashe ni. Kala kadhabta, Allah sai ce mishi ƙarya kake, walakinnaka qatalta, kayi wannan yaƙin ne liyuqal, domin a ce huwa jari, wani jarumi ne, sadauki ne. Dalilin da ya sa kai yaƙin kenan. Duk abin da muke yi a nan, kai in baka san me nake ciki ba, ni ban san abin da kake ciki ba, Allah ai ya san me muke ciki. Qala kadabt, Allah zai ce mishi ƙarya ne, walakinnaka qatalta liyuqal jari, ka yaƙin ne, ka shiga ne domin a ce ku ne jarumai, idan kuka shiga kuna fasa taro, ba a galaba akan tawagar da kuke cikinta. Faqad qil, a duniya kuma an faɗa, duk inda aka ambaci sunanka sai an ambaci irin jarumtarka. Thumma umira bihi, Allah sai yayi umarni game da wannan bawa, fasuhiba ala wajhi, sai a jashi akan fiskarsa, hatta ulqiya finnar, aje a jefa shi a wuta. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'an. Na biyu, annabi ya ce sai a zo da wani daga cikin malamai, ta'allama al-ilma, ya nemi ilimin addini, ya samu ilimi, wa 'allamahu, shi ma ya koyar da ilimi, ya yada ilimi, wa qara al-Qur'an, kuma gwani ne a al-Qur'ani, ya karanta al-Qur'ani, ya san al-Qur'ani. Fa utiya bihi, shi ma sai a zo da shi. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tunasar da shi irin ni'imomin da ya mishi. Wannan haddan alkur'anin, watakila a cikin mahaifiyarku kai kaɗai ka haddace alkur'ani. Allah ya tunasar da shi irin ni'imomin da ya mishi na baiwa, na fahimta, na basira, na ilimi, na taskance mishi ilimin. Fama amilta fiha, Allah sai ce mishi me kai da wannan ilimi da muka baka? Kana sai ya ce ma Allah ta'allamtu ilma wa 'allamtuhu. Zai ce Allah, na tsaya tsayuwan daka, na nemi ilimi, na samu ilimi, wa 'allamtuhu, ni ma na koyar da ilimi, wa qara'atu fika alquran, kuma na koyi qur'ani, na karanta alqur'ani duka don kai Allah. Kala, sai Allah ya ce mishi kadhabta, ƙarya ne, walakinnaka ta'allamta ilma. Allah zai ce mishi a'a, ka dai nemi ilimi liyukal alim, domin a dinga ce maka malami, shek, masani, allama, da duk sunan da za a gaya maka. Wa karata alquran, Allah zai ce kuma ka karanci alqur'ani ne liyukal wa qari, don a dinga cewa wani gangaren ne, makaranci ne. Thumma umira bihi, Allah sai yayi umarni akan wannan malami, fasuhiba ala wajhihi, annabi ce shi ma a jashi rubda ciki akan fiskarsa, hatta ulqiya fi nar, aje a jefa shi a wuta. Wa rajul wassa Allahu alaihi. Na uku, Sai a zo da wani mai dukiya, mai arziki, wassa Allahu alaihi, wadda Allah ya wassa'a mishi, ya yalwata mishi dukiya, Allah ya mishi yalwan dukiya, wa a'tahu min asnafil mali kullihi. Annabi ya ce duk wani nau'in dukiya, abin da ake ta dukiya, Allah ya bashi. Shi ma sai a zo a tsaye da shi. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Fa'arrafaha, kuma ya tabbatar da waɗannan ni'imomi cewa Allah ya mishi waɗannan ni'imomi. Kana sai Allah ya tambaye shi, fama amilta fiha, me kai da wannan dukiya da muka baka? Kala sai ya ce ma Allah, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha. Zai ce Allah, ban bar wata ƙofa ba, ban bar wata hanya ba guda ɗaya da kake so a saka dukiya a wannan hanyar, illa anfaqtu fiha laka, face sai da na sanya dukiyata a wannan hanyar kuma don kai. Kala kadhabta, Allah sai ce ƙarya ne, walakin naka fa'alta. Duk wannan dukiya da ka kashe a hidimar addini, a hidimar al'umma, Allah zai ce ka kashe ne liyuqal huwa jawad, don a ce kai ne mai taimakon al'umma, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai alkhairi, mutum ne mai taimako, mutum ne tsayayye. Ya ce dalilin da ya sa kai ta waɗannan alkhairan kenan. Thumma umira bihi, shi ma Allah sai ya ba da umarni a kansa, fasuhiba ala wajhi, a jashi akan fiskarsa, hatta ulqiya fin nari, a je a jefa shi a wuta. Annabi ya ce waɗannan mutane uku da su ake buɗe jahannama. ‘Yan uwana masu albarka, wato inda akwai wadda zai yi aiki ba don Allah ba, Allah ya mishi afuwa, Allah ya mishi rangwame, da mutane uku nan ne. Shi yasa sai aka faro daga kansu. Shi dai wancan da ya yi shahada, ka kaddara ko ba don Allah ya yi ba, amma dai ya taimaka wajen nasarar musulunci. Ko ba don Allah ya yi ba, amma dai jininsa ya tafi wajen ciyar da musulunci gaba. Ka kalli abu. Wannan na biyu da ya nemi ilimi ya koyar, ko ba don Allah ya yi ba, ya dai karantas da al'umma addini. Kaga su in sun yi don Allah, ai dai su iliminsa ya amfane su, shine bai amfana da ilimin ba. Kaga dai iliminsa ya yi tasiri wajen raya al'umma da addini. Wannan mutumin da ya sa dukiyarsa a rayuwar al'umma da addini, ka kaddara ko ba don Allah ya yi ba, amma dai ai talakawa sun amfana. Domin a lafazin hadisin cewa ya yi a gaba ga Allah, ma taraktu min sabilin, ba wata hanya da na bari, tuhibbu an yunfaqa fiha, da Allah kake so a sa dukiya a gun, illa anfaqtu fiha, face sai da na sa dukiya na akai. Kaga kenan tun da ya ce Allah duk abin da kake so a sa dukiya, kaga ya sa dukiyarsa a hidimar marayu, ya sa dukiyarsa a hidimar miskinai, ya sa dukiyarsa a hidimar 'yan uwansa, ya sa dukiyarsa ya kula da iyayensa, ya sa dukiyarsa ya kula da addininsa. Domin cewa duk abin da kake so a sa dukiya a kai, Allah na saka. Allah ma bai ce a'a baka saka ba, sai dai ce mishi ba don ni kai ba. Kaga kenan dukiyarsa ko ba don Allah ya yi ba dai jama'a ai sun amfana. To idan wadda ya yi aikin da al'umma ta amfana ba don Allah ba, ba a bar shi ba, ina kai da kai aikin da wata dan kanka da kanka, kamar sallah ne kuma kai ta da riya a cikinta. In dai ba a bar wancan da al'umma ta amfani iliminsa, al'umma ta amfani dukiyarsa, al'umma ta amfani lafiyarsa da ƙarfinsa, amma ba a bar shi ba, to ina aikin da kai kai na ibada wadda dama ba ma wadda zai mori wannan ibadan in ba kai ba, kuma kai ba don Allah ba. Wato mafi munin nadama da bawa zai yi, mafi munin tsayuwa da bawa zai yi a gaba ga Allah ranar alkiyama shine yayi wani aiki sai ya isa lahira ya samu babu aiki. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Allah ya ce kuna so in baku labarin wanda yafi kowa asaran buga jiki yayi aiki? Alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda ayyukan da suke a duniya ya lalace tun a duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su kuma suna ganin suna kyautata aiki wadda za su amfana. Sai mutum ya tsaya a gaban Allah ya ga babu waɗannan ayyukan. Wato abin da ya kamata kowane musulmi Ya sa shi lamba ɗaya a rayuwarsa shine maganan makomarsa. Maganan makomarsa. Ita lahira za ta zo maka da sauƙi ne, za ta zo maka da daɗi ne, za ta zo maka da alkhairi ne idan ka tsaya ka yi abin da ya dace a nan rayuwar duniya. Ko aikin Allah ka yi aikin, ko Allah ne ya ce a yi aikin, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya ce a yi, in ba don Allah ka yi ba, Allah ba zai biya ka wannan aikin ba ranar alkiyama. Saboda haka duk abin da muke yi da sunan addini, duk abin da muke yi da sunan bauta, duk abin da muke buga jiki muke yi wadda aka ribace shi a gaba ga Allah ranar alkiyama, ka sani wannan abun kadai zai amfane ka ne in ka yi wannan abun don Allah. In ka yi wannan abun don Allah, duk ƙanƙantan kaso da wani ya samu, duk ƙanƙantan wani kaso da kai ka yi wannan ibadar ko ka yi wannan aikin don shi, to Allah ba zai karɓi aikin ba. Bayan bai karɓa ba kuma, zai maka uquba akan yin abun saboda shigar riya ko kuma tarayya da shi da kai akan wannan aiki da kai wadda ake neman lahira da shi. Duk aikin da bawa ya aikata zai amfani aikin ne kawai lokacin da ya sanya ikhlasi a cikin wannan aiki. Ita mutuwa sau ɗaya take zuwa bawa. Idan aka zo aka tafi da kai, an tafi da kai kenan. Yau waɗanda aka je aka bisne su yau suna kwance a kabarinsu, to yanzu su suna jiran benci ne kawai su ga me zai faru. Ba wadda za a ba shi dama ya sake karanta Alkur'ani, ba wadda za a ba shi dama ya sake sadaka, ba wadda za a sake ba shi dama ya yi nafila, azumi ne ko kuma sallah ce. Ba wani wadda duk abin da ka ji ana cewa zai faru in an yi tashin alkiyama, yanzu kawai su suna jira ne su ga yaya da su wanye. Kai ne kake da dama na ka gyara abin da ya ɓaci, ka kyautata abin da za ka yi, ka kauce ma abin da zai cutar da kai duniyarka da lahirarka. Amma duk abin da ka san za ka yi, ko me, duk abin da ka san za ka yi da sunan addini, wannan abin matuƙar baka keɓance Allah da shi shi kaɗai ba, to kai ma kar ka sa tsammanin na daga cikin ayyukan da za su amfane ka ranar alkiyama. Haka masu dukiya. Ina tunawa bara bayan an fara azumi, su a wajen da muke infaki na azumin watan Ramadan, sai kwamitinmu da suke lura da ciyarwa sai suka zo suka ce ga wani abinci an kawo, an aiko daga wajen wani ko wata baiwar Allah, wani abu makamancin haka, ana so a raba wa mutane. Sai na ce to aje a raba musu mana. Sai suka ce to ai sun ce in za a raba, lokacin da ake rabawan a dinga bidiyo ana ɗauka. Dafa duka ne fa. Abinci ne, abinci ne za a ba wa mutane, dafaffen abinci, amma wai suna so lokacin da ake rabawa a ɗauka. Me za a ɗauka a raba wa mutane? Shinkafa a cikin take away. Lokacin da za a ɗauki bidiyon nan, wani wadda zai karɓa surakaninsa za su gani. Wani yarsa tana gidan miji, yarsan tana da kishiya, kishiyar wata za ta ga ga baban wacce ana bashi shinkafa a take away. Idan ka ce kana so ne saboda a tabbatar, ka haɗa su da 'ya'yanka masu je su ga an raba daidai ko ba a raba ba. Jama'a mun fahimta? Na ce musu to ku ne da shi, mu ko raƙuma ya zo a raba a nan ba za a yi bidiyo ba. Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, dole ka nufi Allah da wannan abu. Dukiya tana daga cikin dama da in Allah ya baka, in Allah ya baka, an baka damar da da yawa cikin al'umma ba su samu wannan damar ba. Sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka zo suka same shi, suka ce mishi zahaba ahlud duthuri bil ujur. A wata riwaya zahaba ahlud duthuri bid darajati al ula wan na'im al muqim. Suka ce mishi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu dukiya sun tafi da lada, duk abin da ake kasawa sunansa lada da ake samu ranar alkiyama, masu kuɗi duk sun tafi da shi. A wannan riwaya zahaba ahlud duthuri bid darajatil ula, duk waɗansu darajoji, matsayi da ake samu a lahira, suka ce masu kuɗi duk sun hau kan wa'annan kujeru. Wannan na'imil muqim, Da kuma ni'ima madawwamiya. Annabi sai ya ce musu, me yake faruwa? Suka ce, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum, suna sallah yadda muke yi, suna azumi yadda muke yi, wa lahum fadlu amwal, su suna da sauran dukiya, suna kaza, suna kaza. Suka dinga jero ayyukan alkhairi da suke yi. Annabi bai ce musu a'a ba su tafi da darajojin ba, bai ce musu a'a ba su tafi da wannan ni'ima dawwamammiyar ba, bai ce musu a'a ba su tafi da ladadakin ba. Sai ya ce, to bari kuma in nuna muku abin da in kun riƙe da ku kamo su. Wa'annan fa sahabbai ne zalla. Ya gaya musu kowane tasbihi sadaka ne, tahmidi sadaka ne. Annabi ya gaya musu abubuwan da za su riƙe wadda za su riski waɗanda suka gabace su. Su ma masu kuɗin da suka ji sai suka kama. Da suka ga sun fara abin da aka gaya musu, sai suka dawo suka sake samun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce, fato abin da ka umurce mu da shi ɗin nan, masu kuɗin nan ma sun fara. Annabi ya ce musu, ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ya ce ku yi haƙuri kawai, falala ce Allah ya ba da ita gare su, ya ba da ita. To ashe kenan kaga dole sai mutum ya san yaya zai sarrafa wannan ni'ima da Allah ya bashi. To amma biyu babu ne, ka sanya dukiyarka a hidimar al'umma ko ka sanya dukiyarka a hidimar addini kuma ba don Allah ba. Biyu babu shi ne, kaga kuɗinka ya tafi kuma ba lada, kuma Allah bai zai barka ba. Dukiyarka dai ta tafi, na biyu kuma ba lada. To da ma za ku yi balance ne, ba a baka ladan ba, ba a taɓa ka ba, to kuma ba za a barka ba, za a taɓa ka. Duk wanda ya yi wani abu ba don Allah ba, duk wanda ya yi wani aiki ba don Allah ba. Saboda haka mu sanya ikilasi a cikin abubuwanmu, mu sanya ikilasi a cikin ayyukanmu. Ka dubi dukkan ibadodin nan, Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah ya ce ku cika aikin haji a yi shi cikakke, umra a yi shi cikakke. Allah ya ce don Allah. A ginin masallaci ya ce man bana lillahi masjida, wadda ya gina wa Allah masallaci don Allah. Duk ibadodin nan ka bi, in Allah ya zo umarni sai ce a yi don ni. Saboda haka kowa ya zauna ya kalli ayyukansa, ka kauce ma ba ma bayi wani kaso a cikin aikinka. Ya zama ibadodinka, ayyukanka, kana keɓantan Ubangijinka ne da waɗannan ayyuka, domin su ne za su amfane ka ranar alkiyama. Duk yawan aikinka, duk girman aikinka, matuƙar ba a samu ikilasi a cikin wannan aikin ba, ka sani wannan aikin fa ba za ka amfane shi ranar alkiyama ba.